In kana haka a farko za ga idan ya rufe. Idan idan ya rufe, sai a daidaita nan, a daidaita nan. Saboda haka sai a nemi mayafi haka, sai a rufe shi. Amma shi wannan ba za mu rufe fuskarsa ba ko? Misali mun rufe haka, ina fata an gane. To idan mun rufe shi ɗin za mu zare kayansa, sai ya zama an bar shi a haka a lulluɓe. Mu ɗauka nan an rufe idan. To sannan sai masu wanka su zo. Idan mai wanka ya zo, ina tsimman nan, mu ɗauka a ce ko a nemo wannan safar. To masu wankan nan, namiji mun faɗa cewa namiji maza su wanke shi, mace mata su wanke ta. Ko mun faɗa cewa idan yaro ya ɗan tasa, ba mata ma ba za su wanke shi ba, ko uwarsa ce. In babu namiji da zai, sai dai su yi masa taimama a saman likafani. Haka in yarinya ta ɗan tasa kaɗan, ko da ta kai shekara 3 zuwa ɗan sama da haka, in ba macen da za ta yi mata wanka, namiji ba zai mata wanka ba, duk da ƙarama ko ubanta ne, sai dai a mata taimama a ɗaura mata likafani. To balantana wadda ta girma. Sai dai mun ce mace tana iya mijinta wanka, miji ma yana iya mai wanke matarsa, su kaɗai aka abin nan. To ya zama wanda za su yi mamaci wanka, na ɗaya sun san wankan, na biyu za su ɓoye me za su gani, wanda na yi bayani, ba za su zo su zauna su yi ta surutu ba. In ka san kana da surutu, to kar ka je wankan gawa, domin za ka je garin neman gida ka rasa ido. Za ka je ka zauna, ai na ga kaza, ai na yi kaza, ai idan sai wani iri, ai kaza kaza. Ba a san ka faɗa. Babu laifi in ɗan abu ne mai kyau, don akwai wanda in ya rasu kana kallon fuska sai ka kawo murmushi yake. Wani za ga baki ne, amma ya rasu za gan shi wani haske, yana shining, ya yi fari yalla haka. To wannan duk abu ne mai kyau, ba laifi ka ce kai wani na kyautata masa zato saboda yanayi kaza, yanayi kaza da na gani. Wannan ba laifi, dan ai me ai zato ne, ina fata an gane. To idan aka zo farko, shi wanda zai jagoranci wanka ya nemi wanda za su taimaka masa, ko mutum biyu, kaga da shi sun zama uku, ko su huɗu, saboda wanda suka wanke annabi kaga akwai Fadlu, akwai Abbas, akwai Aliyu. Waɗannan su ne kusan jigon yi masa wanka ɗin. To wanda zai wankan farko, hannunsa za a naɗe masa wannan, ba a son ya taɓa fatar mamacin, saboda wannan magana da annabi ya faɗa tuntuni, sai gashi yanzu bincike ya gano idan mutum ya mutu inda wasu ina dalilin wasu cututtuka, to ƙwayan cututtukan da za su fito jikinsa. Saboda in ka sa hannu ka taɓa, za ka iya yi ƙwayan cututtukan da ka wanke hannu ba zai fita ba. In ka je ka ci, kai ma ka kamu. Ina fata an gane. Saboda haka shi sa aka ce a sa ko irin wannan safar ko a natse maka. To farkon abin da zai yi, idan aka kawo ruwa, ɗagawa za a ke yi, ɗaya yana zuba masa ruwa, ba buɗe shi za su yi haka, su ma bai halatta su kalli shi tsirara ba. Saboda haka ana ɗagawa haka gama, to sai a kwance wannan ɗin da ya lalace, sai a naɗa wani. Akwai wanda in gurin ma ya lalace inda ya mutu, za ga an yi tsarkin za ga datti ne da najasa. Saboda haka sai an ɗauke shi, wannan su kama nan a lulluɓe wurin wankin gawa. Dama haramin Makka da Madina wannan ba sai ka faɗa ba, wuri ne na musamman tafkeke da komai da komai na kayan mai wankin gawa. To mu ne nan kawai muke yin har yanzu da ka ko in ce babu abubuwa. To idan aka gama wannan, to shine sai a zo a fara kula da me wurin wanki. Na ɗaya zama wuce, mun yi bayani. Na biyu, a fara da ɓarin dama, sai a kalli ina ce damarsa. Na uku, an ce ruwan farko a sami magarya. Kana nika ganyen magarya ko yanzu ka zuba a ruwa ka kada, za ga yana kumfa. In babu, sai a sami wani abu ko sabulu ko makancin wannan. Cewa ba a sa sabulu ba haka ba ne, domin dan ka wanke shi da wannan Babu sabulu akwai matsala. Za ga wasu iyayenmu sukan ɗan ɗumama ruwa. To shi ɗumama ruwan ba lalle ba ne, amma zai iya amfani, saboda in ka ɗumama ruwan aka haɗa da wannan ya fi saurin fitar da datti. Saboda ka ba laifin an ɗumama ruwan an yi amfani da shi. To kaga a nan sai a fara tun daga abin da ya shafi fuskarsa zuwa mai barin dama, daga nan za a fara. Saboda da aka ce a wanke gaban alola, na faɗa muku ba a buɗe bakin sa ce sai an ɗora masa ruwa wai kurkura baki. Za ga wasu suna yi, sai an zo za a juyar da shi a saka likafani sai ga ya jike. Wani ma kaga ya fito da wani abun kuma, amma sai dai a haɗa haka. Saboda ka yadda bakin ne ya kame kam ka bashi yadda yake. Saboda ka sai a fara shi ɗaya mai taimaka yana zubawa, kai kuma kana wankewa, ka bi gaban, a fara da dama. Misali kaga shi nan ne damansa, saboda ka sai a fara da nan ana wankewa. In ka zo gaban alola ka ba su muhimmanci, ba ce aka yi lalle sai kai masa alola ba. Wasu na fara wanke gaban alola, amma in ka wanke su a haɗe da wankan shi ne kamar yadda muka yi mun karanta. Ana zuba kana wankewa kana wankewa, in ka gama da ɓarin dama nan gabansa, sai ka dawo nan ɓarin hagu sai a wanke, sannan sai su kama ma, sai ku yi me, sai ku juya shi haka ɓarin abin nan. In kuka juya shi haka, gawa ta juya da kanta. Saboda haka shi ma in za ku juya sai ku juya shi ɓarin dama haka, misali haka, kaga nan, to sai ku fara wanke daman daga bayan haka zuwa can, sannan sai ku ƙara juya hagu. Wani kuma Allah ya taimaka ma za ga idan aka wanke in ba mai nauyi ba ne, wasu ɗin suka ɗan kama za ka iya gunwanke nan gefen, ba sai ka ƙara juyo da wannan ba. Idan an yi na ɗaya, ku za ku kalle yanayin dattin, a ƙara na biyu. In kun ga a na biyu da alamun datti ta fita, to ruwa na uku da za a zuba sai ku ɗebo ko ku sa kafir ko ku matsa turare a ciki, sannan sai a zo a wanke. Na uku ya zama ɗauraya kenan. Idan kuka ga da alamar datti a kan akwai sauran aiki, sai ku ƙara sabulu ku wanke na uku, ku ƙara wanke na huɗu. Idan kun ga da abin nan, shikenan sai a sa ruwan na biyar, a sa masa mai kafir ko a sa turare, sai a ɗaure shi. Idan aka ya fita a biyar, shikenan an gama da wannan, sai a ɗauke shi a ajiye shi wani gefe, a tsane shi ko a bar shi a gurin. Amma dai galibi gurin, galibi mu a ɗakuna muka fi gurin, za ga dai ya jike. To sai a matsar da shi gefe, a share gurin tukuna fes, sannan sai a zo kuma magana likafani. A bani likafani yana lulluɓa a nan. Ka gaji ko za ka taya ka zauna? To sauka tukuna, ai ba mu dawo inda za ka dawo ba, sauka. Amma ba ka toshe kunnen ka don wani za su ce don me za ka je ka kwanta. Ina ƙyallen yake? A tawo mana da ɗan abin da za a ɗan yanka kaɗan, ko reza ma za ta yi. Duk ta yadda mai ruwa ya zuba ya yi, shi mai taimaka maka ina ne ya fi dacewa, ya danganta da yanayin ɗakin. Akwai inda zai iya zama a gefenka kana zuba yana zuwa, akwai inda sai dai koma ta nan gefen saboda ba guri, akwai inda sai dai ya tsaya daga nan ko ya tsaya daga nan, ya danganta. Wannan ba a ce lalle sai ta guri kaza zai tsaya ba. To nan dangane da likafani, malama ne littafin nan na ƙasan babban yawwa, shi abin da yasa nake so ina son dan wani bayani ne domin a fita daga abin nan. Muna da mazahib wanda suka fi shahara guda huɗu: Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, ko sai Hanafiya. To su Malikiya suna ganin namiji ana iya masa biyar, amma ana iya takaita a uku. Mata ana iya musu biyar. Wannan shine abin da Malikiya suka ce. Shine ga abin da Mai risala yake cewa wa yustahabu an yukaffana almayyitu fi wutrin, ya ce ana so a yi wa mamaci wanka a wutiri, salasatu aswabin aw khamsa, ya ce kaya guda uku ko biyar ko biyar, aw saba ko bakwai. Kaga Malikiya suna ganin ana iya uku, ana iya biyar, ana iya bakwai. Sai ce wa ma ju'ila lahu, amma abin da aka sa masa min uzratin, dangane da kwarjalle wanda za a daura a nan, wa qamisin da riga, wa imamatin da rawani, fa zalika mahsubun fi adadil aswabi. Kenan su Malikiya suna ganin za a yi riga, za a yi rawani, sannan za a yi kwarjalle a daura, amma za a lissafa su a cikin guda uku ko guda biyar. Kaga in wannan biyar za a sai a ƙara biyu kenan. Abinda ma'ana mai risala yake faɗa kenan. Bayan dai ya gama kawo waɗannan, sai yake cewa kuma wa qad kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi salasati aswabi. Yace to amma fa manzo Allah a cikin uku aka yi masa. Me wannan yake nuna maka? Yana nuna na annabi dai uku ne, saboda kaga ukun shine yafi. To da Malam Nafarawi ya zo sharhin sa a risala, sharhi risala Al-Fawakih ad-Dawani ala risalati Abi Zaid al-Qayrawani, juz'in sa na 1, shafi na 289, sai ce waqtalafa al-ulama'u fi qawlihi, malamai sun gari juna sani dangane da faɗin mai risala da yake cewa a hadisin nan da aka ce laysa fiha qamisun wala imama, ya ce fahamala hu ala dhalika, ala anna dhalika laysa bimawjudin fil kafni. Yace Imamu Shafi'i ya taba kan cewa ba riga, ba rawani, ba wando, kawai waɗannan guda uku za a yi. Shine abin da Shafi'i ya tafi akai. To su Malikiya da Hanafiya sai suka ce a'a, ana nufin laysa fiha qamisun wala imama, wai waɗannan rigar da rawanin ba sa cikin lissafi, wasu ƙari guda uku, kaga ya zama biyar kenan. To amma maganar Shafi ita ce mafi inganci, mana ba riga ba rawani, iya waɗancan guda uku ne. To ya za a yi da su? A nan ne su Hanabila, Imamu Ahmad shi shaye al-afdalu, abin da ya fi kawai, kamar da Ibn Qudama ke faɗa a Mughni, juzu'i na 3, shaki na 216 14, sai ce kawai abin da ya fi inda imami na wurin Imamu muwaye, Imamu Ahmad, an yi kafanar rajulu fi salasin Allah ame ai masa a cikin mai lifa guda uku. Shi kawai ce ai manya-manya guda uku kawai a jera, kawai a naɗe shi kenan. Ina fata an gani, a sa guda uku kawai. Shi sa ma haka mai Sharhul Kabir ya faɗa, shi ma dai littafi ne na Hanabila, ya ce wa yustahabbu takfinur rajul fi salasi lafa'if bidin yubsatu ba'daha fawqa ba'din ba da tajmiri. Kawai a shimfiɗa guda uku gaba ɗaya, bayan an musu turaren wuta, kawai a naɗe shi a ciki, a jera su ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Kawai aka hau shi sai a naɗa wannan, a hau a naɗa wannan, a hau a naɗa wannan, shi kenan sai a je abin da shi ka kenan. Su za a yi iri ɗaya, tsayin su ɗaya nan, tun daga nan zuwa nan. Ina fata an gane. To Nawawi shi ga abin da ya faɗa a cikin Al-Majmu, wannan shine Majmu ɗin sharhin Muhazzab, juz'insa na 4, shafi na 246, ya ce wal mustahabbu an yukaffana rajulu fi salasati aswabin, abin da ake so a yi mutum likafani cikin abin nan guda uku. Shi sai ya ce izarun walifafaini bidun. Shi sai ya ce izar shine wanda za a ɗaura daga nan zuwa ƙasa, sai kuma a yi manya-manya guda biyu tun daga ƙafa har kansa. Mun ga kala nawa kenan? Yanzu mun samu kala biyu. Kalar farko a jera guda uku manya kawai a naɗe shi. Kala na biyu a yi ɗaya daga cibiya zuwa ƙasa, kwarjalle kenan, zani kuke cewa ko, sannan a yi manya guda biyu. Ina fata an gane. To sai nau'i na uku shine shi ma guda ukun, a ɗauki mai ɗaya daga cibiya zuwa ƙasa, izar kenan. Sai suka ce da rida, rida shi kuma daga wuya zuwa mai ƙasan cibiya kaɗan, ƙasa kenan zuwa nan, ya ɗan tsallako nan. Sannan sai a yi ƙato guda ɗaya daga kashi ne lifaf zuwa ƙasa. Wannan kusan shi muka fi ko a nan.
Abin da ya sa muka faɗi wannan nau'o'in saboda kaka je wani wuri kaga sun yi wancan ka ce ba daidai ba ne, a mai yawa baka sani ba ne. Amma waɗannan duk wanda kai baka da matsala. An gane? Kuma yin ukun gaskiya ya fi saboda a maintaining ɗin shi yadin. To akwai wani abu ɗaya, ƙa'ida ɗaya yanzu da za a kalla a nan. Duk tsayin mutum, ko baka da awansa, ko baka da awansa, mu dai tsayin mutanenmu nan, in aka zo za ka auna tsayin mutum kawai, in ka ga baka san ya yake ba, ka ce babu awo, kawai ka yi haka. Kaga wannan, in ka yi haka, sannan misali in ka yi haka, ka ƙara yin haka, to wala ba zai wuce haka ba duk tsayinsa. Sai a yanke nan kawai shi ke. To a wannan ba teloli ne suka naɗa, malamai ne suka faɗa. In ba ka da ma'auni kawai in kai haka, kaga haka, sai ka ninka shi biyu, duk tsayinsa shi kenan. Eh, ai muna magana ne in ka rasa awo, za a iya zuwa a jefan maka, a ajiye maka kana zaune. Wani ku san yadda ake ba ne al'ummar tamu, a ce ba awo, a ce wallah ba awo, amma dai yana da tsayi, yana da jiki. To kawai za ka zama za ka yi ta diri-diri. Wani lokacin aka ce a ce gidan, a cikin gidan ayo awo, sai matan su ce su ba za su iya aunawa ba. Kuma akwai wanda bai kamata ya shiga ya auna din ba, musamman mace shi. To kawai kai wannan awon shine yayi. Ina fata an gane. Idan kuwa wato tunda wannan muka gwada da shi, yana ina ne malam taso, to aka kan bata yadin, bari mai daidai awon sa kuma dan ai sai a barnata a da shi din da za mu gwada ai.
Zai kira biyu wannan.
Ma'ana aka yi ukun zai yi wancan kala biyu.
Yanzu misali kaga shi ai a tsaya kaga sun koyar da kanka mala musu ɗan riƙe min saman nan, ka riƙe ya ɗan yi saman nan ko? Ba ruwanka da faɗin hannu, ba ni wannan. Kana yin haka baka buƙatar sai ka sa wani. A ba wani magana tela ba. Wajen yi mun wannan. To kaga wannan mai kyau ne, yana da mai za a ga wani share-share ne irin wannan, sai ka yi biyu wallahi ka haɗa shi, saboda in aka haka za, amma kaga wannan bai da wata matsala. Eh, wannan yana da kauri. Kaga mun yi wannan sai mu ga to shin mai ƙiba ne ko ba mai ƙiba ba ne? Idan yana da ƙiba, wani in ka haɗo nan ka haɗo nan ba zai haɗu ba, amma dai mutumi na ai zai haɗe shi. Yanzu kamar Malangama misali, aka yana malam Malangama shi, kaga shi wanda ai ba zai haɗe ba, dole sai an yi ƙari, sai ka yanko ka ƙara a nan shikenan, sannan ka abin nan. Eh.
Da shi wannan da za ka yi Ai nake ganin kamar ba sai ka yi ƙari ba, za ka iya ɗan saba shi haka.
Eh. Ban gane a saba shi ba.
Ma'ana akwai shi tunda guda biyu ne ai.
Eh.
Biyun za ka iya saba shi haka sai ka ɗinke shi haka. Za ka iya.
Ban gane ba.
Ma'ana yana da kauri haka, in sai yana da kauri a na ƙarin sai ka saba shi. Ma'ana sai ya zama
Ɗaya ya fi ɗaya tsayi, ta zai ben zai buɗe.
Yana samewa.
Misali.
Abin da ya sa ake so ya zama cik, ba ina nufi ba wannan wai sai ya zama an saba.
A'a, misali ka ɗau wannan na biyun in ka zo shimfiɗa
To. Sai ya kai tsayin haka.
Yau sai ka sa shi kamar daga nan.
Ko ya ɗan saba haka, ya ɗan yi haka, ya ɗan yi haka, idan dogayen za a yi ba. To amma shi ma duk da haka wani lokacin ka yanka, in ka je ba a naɗe za ka bar shi ba.
Shi ne zan iya ɗinke sa haka.
Abinda nake nufi, in ka je kabari kwance wannan igiyar za ka zai iya zamewa, amma in an yi inda zai zauna ba matsala. Na fahimta, ma na kana nufin wannan din na biyu sai dan matsa haka, na uku sai dan matsa haka, sai ka naɗo ka naɗo haka dan a samu maintaining ɗin abin nan. Wannan wani hikima ce ta yi ta yi. To mun samu wannan shi ne zamewa yake. Abin da nake gudu kenan, ben zai yi. Na sani suna yi, amma zai iya zamewa, musamman mai jikin ne ka kaura, kuna ɗagawa la zai zame. To mu je. Eh? Me? To idan aka gama wannan, kaga mun samu me? Mun samu ɗaya. To sai mu zo na biyu. Shi na biyu ba mu buƙatar sai mun auna shi ma, shi kawai kintace za mu yi. A kaka ba sai ka buɗe shi ba, a bar shi a ninkin, ai zai abin nan a ninkin. Saboda kaga na biyu idan za mu yi wancan kenan mai kwarjalle. Saboda kaga kana haka, ka san dai daga nan ko daga nan zuwa nan zai iya zama mai kwarjalle. Ba mu abin nan. Wannan musamman mata, ku dinga kula da wannan, saboda an kawo musu sai su rasa ina su sa. Saboda ka kai mai ka abin nan sai mai haka. Muna gani? To ba mu wannan. To nan me za mu yi? A rida je an ce laisa fi haka misun wala imama, mu ne dai muke cewa riga. In ka ga dawa ba sai ka fahu da wuyan nan ba, ba sai ka yi ba. Amma zan gwada yanzu mu yi mu huda wuyan, mu yi kuma ba sai mun huda ba. Bari mu ɗau wannan. To dama mana misali, bari mu ɗau wannan. Ba zai yi. Bari ka ga zai ɗau duka biyun. Misali sai mai wannan haka. An ga wannan? To ba ni ɗan wannan mu ciri wata igiya ƙarama a bashi kala biyu nake so in kwatanta ne. In na gama wannan sai in kwatanta wancan kuma. Wannan mu zo nan. Eh, sai mu ɗan ƙulla a nan. Wannan ita ce igiyar da ake tattaruwa a naɗe, amma sa ya kabari kwance taki za a kwance ta kabatta, saboda ba wai a tafke za a bar shi ba, kwance ta za a yi. Sai ka ɗaura a nan. Waccan saboda kuma ta in ga an shigo da zare-zare, to ko da yake ana kulla muku makama shigo da shi, amma wasu kawai fitar da zaren za su yi su haɗa muku. To ga yadda za ku sai a ɗan buɗe nan sai a ƙulla. Eh, abin da ya sake saɓawa saboda in ka tarto nan ka naɗo can, to zai fi daɗin ka ɗauri. An ga wannan? To mu sa turare, in mun sa turare. A haba ba shi kawai wannan ko ai kawai mun sa. To Zo ka kwanta. A'a, malam. Yawwa, irin yadda kai ɗazu ɗin nan, ɗan matso. Ɗan ɗaga nan mu gani, wancan mun ɗan janye shi ya yi ƙasa can. Ɗan ɗaga, yawwa. Ai kan nasa ne ɗan ɗaga, yawwa.
Daga bayan ka, daga bayan ka.
Yawwa. Yawwa. Muna gani. To misali, ai yana haka. Kawai abin da za mu yi nan, daga wuyansa zuwa nan, sai ku ɗauko mana wannan zuwa nan. Kaga wannan ba a yanka wuya ba. A zuwan mun samu wannan yayi, sai mu ɗauko wannan daga wannan zuwa nan, yawwa, sai mu ɗauko shi ma daga wannan zuwa nan. Ana gani? Sai mu ɗauko wannan. Wannan ai bai haɗe gaba ɗaya ba, ai wani zai haɗe ma har ya ƙasa. Wannan kwatantawa ne, ai sai mu yi wannan, shigar da wannan tukuna nan. Yau. To amma kan nan fa ba za a rufe. A zuwan nan dai mun rufe kan. Ko? A. Ai kowa ya gane a nan ko? To, kaga nan sai a haɗo nan, sai a ɗaure nan. Juya shi haka, haka, zarge. To ɗauko shi, taho da shi. Ai taho da shi ba iya nan zaka taho da shi zaka yi. Zaren nan mun ɗaura ƙarami, ana dogo za a ɗaura. Sai ya taho ya zagayo ta haka. Wannan shi ma za mu ɗaura nan. Sai mu zagayo haka, a juyo shi mu ɗago, sai mu zo nan sai mu haɗe su. Idan muka haɗe su nan sai a yi zargi. Saboda ka sanda aka sa shi a kabari aka kwantar da shi a haka ta ɓarin dama haka, to kawai sai a sa hannu a zage wannan zargin, shi kenan sai a bashi. Ana gani? To wannan hali na farko kenan da muka yi wannan kwarjalle. Ɗan ɗaga malam. Ko kuma misali idan a zauna nan yau da ya kamata, idan misali so muke mai wancan mai ina almakashin nan wanda za a huda wannan kawai a sa, wanda ina jin shi aka saba da shi a nan ko? Idan aka gama nan kawai sai a haka. Kawai me za a yi? Sai a haka kawai. Ana gani? To ita kuma a nan idan muka sa shi haka, haka za a sa shi ta can baya can. Eh tabbas haka za ta zama. To kaga in ya kwanta kawai sai a haka. Ana gani? Sai a haka, haɗa hannun, sai a naɗe nan. Amma shi wannan kwatantawa ne, don shi ɗin ne wannan ƙato za a yi. A ai babba za a yi, saboda na ga alamun sai mun ƙara igiya saboda yana da faɗi shi wannan. Idan kwata, amma wanda tun da kwatantawa ne sai mai haka. Ku ɗago mana wancan kwarjallan, shi ma a naɗe shi haka. To sai ku ɗauko kuma, amma yanzu nan yayo baya, sai ka matso nan. Yawwa.
Ya zo shi ke.
To kawai huda wuya ne. Rawani mu guda uku za mu yi, ba ruwanmu da muka yadda annabi yake yi, ba yadda aka yi wa annabi, ba ruwanmu da guda biyar. Baka ji abin da nace ba ne? Ai uku dan a sassauta wa mutane abin nan kashe yadi haka. An ga wannan? To.
Malam ma ya ce inda sakan ɗin da kafani ma ya fi ko?
Ban gane sakan ba. To sai na maka tsoho aka yi masa amfani da shi. To tashi.
To wannan mun ga me? Mun ga wanda aka yi izar da rida da lifa. To bari mu ga wanda aka yi kawai lifafai ni da me da izar ko?
Malam, wani yana tambaya. Wai kamar wanda ya aikin hajji ko ya umara. Ihramin sa za a iya masa
Dama da shi za a yi, ba mun karanta nan ba. Shi ya ba canjawa. A'a, in ya dawo gida ya ba alhaji ba ne yanzu kuma. A za ka iya neman su ka ajiye, amma a ƙaro guda ɗaya sai ya ba da su. Musamman amma ka nemi manya. Saboda su mahiramin ai hawa hawa ne. To in za ka siya, in kana so ya zama likafani, sai ka sai jibgege babban. Za a iya ma da shi wannan zai kai? To ba shi ma kawai a nan ba yan wani yanka ba. Misali wannan shi kuma kaga lifafani. Kaga lifafani. A ba su malam bannan kawai yawancin da ba ma son mu bata abin nan din ne. Yawa ba shi haka. Ya kai? Ya yi ukun? To kaga shi a gurin Imamu Ahmad uku za a yi. Zo ka hau. Kawai shi waɗannan duka ukun a haɗe kawai. Daga ɗaya a naɗe, a ɗaga ɗaya a naɗe, a ɗaga ɗaya a naɗe, shi kenan. Wannan ba wani wahala. Ɗago can malam. Eh, ba a yanke ba ne, amma dai an gane. Misali a ce ga kaga biyu, ga ɗaya biyu, sana ɗauko wancan shi ma uku, shi kenan. Wani lokacin in ka ɗago a haɗe ukun gaba ɗaya, a dama abin da aka ce kenan, a haɗe ukun gaba ɗaya sai a haɗe nan sai a ɗaure. Shi kenan kawai sai a naɗo can, a naɗo can, sai a naɗo, a naɗo, a naɗo, a taho da shi. Wannan wani abu ne, wani karatun ne da baka san shi ba. Ka gani? Yawa.
Kokon suka zama haka sai zama mai kiba ne, to na ƙasan nan sai a zama da shi.
To ai shi ne, ai zamewa yake, ai magana da yake yi kenan. Gaskiya an mai kiba ne yakan zame. Dama mana ko ba a sa ɗinki a ɗinki a ɗinki a ɗinki ma yadda zai zauna ba matsala. Mata ma na iya musu uku mana, ba ku guji abin da muka ce ba. Ƙarshe mai malam ya ce da maza da mata duk iri ɗaya za a yi. Ya ce hadisin da ya ce yau mata biyar bai inganta ba, kuma aka makaranta ba. Su mata ana cewa a ƙara biyu, to amma kun ji abin da malam ya faɗa a hadisin. To tashi, yanzu mun game a bari in gama. To yanzu kuma misali sai wanda ya ce a yi lifafani da me da izar. Mu ɗauka wannan ƙasan guda biyu ne, kawai kwarjalle za a yi haka. Malam zo ka ƙara hawa dai, ya za ka yi yau? Ya haƙuri, yau na wahalar da kai ko? Yau ka haɗu da ni yau. To ka gama ɗauka wannan kwarjalle ne, ɗan jawo nan. A dama wallahi sai da wani ɗazun nan muke magana da wani soja ne ma babba ta wasan ma jiya na ce na samu wani zai balantiya, wallahi dai ma addu'a ta musamman. Sai mai yani dai malam ka ganin nan dai kaga dai ina fuskantar daga da waye cewa wala ba zan iya shiga alkafanin nan ba da bakin sai yanzu nan ɗazun nan nake sauraron abin da ya turo mu. Ya ce amma wannan da ya yi wannan Allah ya masa ya ma addu'o'i na albarka masu yawa. Ya ce domin mutane su koya, ce amma fa ni fa ba zan iya ba. To kaga shi wannan kwarjallan za mu shigar da har kafafuwansa nan, mun ɗaura wannan ƙaramin kenan daga cibiya zuwa ƙasa. To kuma sai a jawo manyan guda biyu sai a ɗaura. Waɗannan su ne nau'o'i guda uku. To ina ji abin da mata suka saba da shi shine in ma wai kun dage sai kun yi wannan biyar ɗin, saboda ita wancan hadisin na Laila bintu Qa'if, kuna iya saka waɗannan In kun saka waɗannan guda uku da wannan kwarjallan da wannan, ko kuma sai ku ƙara da wannan da riga, yawwa, sai ku ƙara da wannan. Ina fata an gane, ya zama nawa? Hudu. Shine sai ku sa ɗan kwalin, ya zama nawa? Shikenan, shikenan. Amma irin wannan bakwai takwas da kuke yi, wata ba hada ɗamara, wata hada waye, wannan ba san inda kuka samu shi ba. Waɗannan dai kusan su ne. Malam, kayi ƙoƙari, Allah ya albarka. Wannan shine abinda za a yi. Ina jin da yanzu dai ai kowa zai iya. Idan an ɗauko za a sa makara, mu ɗauka wannan ce makara, shi kuma ya zamo ina fuskarsa za ta kalla? Gabas. Kabari tukuna a wani yanki yake? Shine dan ba mu yadda za a rufe ba. Fuskar mutum kudu take kallo, shine zai kasance hannunsa damansa yana ina?
Yana kudu, a yana ƙasa.
Yana da ƙasa, saboda a kwantar da shi ne ta ɓarin dama, sai ya zama hagunsa daga sama. Saboda haka ake so in kuka saka shi a makarar aka kwantar da shi. Ina malam, karka gaji dai, dawo hau. A ba sai an da likafar wannan kuma misali, a'a, yanzu misali in an sa shi a haka ko to koda sai a ɗan juyo da shi haka yau a makarar. Saboda haka in aka yi haka, ko sallah za a yi zo, ai fuskarsa tana kallon alƙibla. Liman zai tsaya daga nan tunda namiji ne. Mace sai liman ya tsaya daga nan, nan jikin abin nan ɗinta nan zai tsaya. An gane? To idan aka zo makabarta da ita, dama wurin fitarwar shine daga nan. To haka za a yi, arewa za a yi da makarar, ba a nan za a je ta ba, sai a je ta daga can. To idan ga kabar nan aka kinkimo, sai a kawo ta bakin kabari nan, kan ne yake fara shiga kabari. Saboda idan aka kamo, sai a shigo da kan, sai a zaunar, sai kuma kafafuwan a sanya su. Shine ake cewa bismillah wa salat wa bismillah wa ala millati rasulillah, ko bismillah wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai a saka shi haka, yana lulluɓe kuma da wannan zanin. Ina fata an gane, yana lulluɓe da wannan zanin a saman kuma makarar. To aka gama sawa, shine sai ana a dan kwance wannan daurin, sannan ana sa wannan katako ko ice ko tukunya, sannan ana dan zare wannan zanin. A ba na san wannan sunan, a daidai ba ne, maguzawa ne suke faɗa bar mushi. A gawan musulmi ta wuce mushi kawai, malilin mamaci kawai ana jawa, ana jawa, ana jawowa har a rufe, sai a ɗauke shi. Shikenan kuma sai a daddanne, a yayyaɓe, sannan sai a zuba ƙasa ta farko. Wannan da aka saka a wannan abin da aka sa tukunya aka waye, ba wuce yana cewa na shiga uku. To wannan da aka saka tukunya, ka shiga ɗaya kenan. To sannan sai a kawo ƙasa, sai a zuba, a rufe, an cike gurin, ka shiga biyu. Sannan sai a tattara ƙasa a saman ka, ka shiga uku. Sai kai, sai abin da kai. An gane? Daga kai sai aikinka. In ka yi da kyau ka gani, in ba ka yi ba ka gani. Shi za ya kamata mutuwa ta zame mutum wa'azi, ya rage babban babban abin da ya sa wani lokacin nake son mutum ya wankan gawa, ya ga yau wane ne wannan mai karsashi, mai kazar-kazar, amma sai yau sai yadda muka yi da shi, sai da aka juya shi. Tun daga nan wannan ya isa ya zama maka hujja, ya zama maka ayar da zaka ka ji tsoron Allah. Tashi malam, ka yi ƙoƙari. To wannan su ne dai ina jin abin da za mu dakata. Sauran ya za a binne gawa da waye da sauransu, wannan sai wani lokaci.
To, me tambayar?
Wannan rubutun wai me sahihancin magana da ake cewa aka sa mutum a kabari, kabari yana mutum matsa har ya haɗe?
Wani hadisi ne. Hadisi ne yana sunan a manzala ya ce ya je binne wani yaro makabarta, sai a ga yana kwalla. Ya ce kabari yana da wani irin matsa, da mutum zai tsira da wani zai tsira, sai ce da yaron nan ya tsira. Lokacin da Sa'ad dan Mu'az ma ya rasu, Sa'ad dan Mu'az sai da al'arshi ta girgiza ran da ya mutu. Annabi ne ya faɗa, ya ce al'arshin Allah ta girgiza saboda mutuwarsa. Amma ya ce kabari yana da matsa, da wani zai tsire, ce da Sa'adu ya tsira. Kowa sai an matse, sai dai kowa gwargwadon ƙwarin imaninsa. Wanda bai da imani da aka matsa nan, ƙashin nan ya dawo nan. Amma mai imani shi kawai zai ji ne kamar an ɗan zungure shi haka, sannan a buɗe. Kuma kowa abin da kai ne zai jawo maka. Saboda haka a zauna lafiya a rayuwa, musamman mata, wannan gaba da Allah a daina gaban nan, a daina da Allah. Haka mazan ma a daina gaba, tana ɗaya daga cikin abin da take jawo bala'i a kabari. Amma kun abin da ya kamata ku sasanta da Allah, a yabi juna, a kiyaye gaba, shikenan a zauna lafiya, ko da ba za ku yi mu'amala ba. Amma ka zauna kai ta gaba, kuma lokaci guda ka faɗi ka mutu. Kuma wannan abin da kai wannan na gabar shi sa na ce a baya, idan ka je ko mara lafiya ne, kar ka kuskura ko ki kuskura ki haɗa gaba. Wancan ta zo duba ki, ba ta zo ba, ai dama ba ƙaunar ki take ba, ina ruwanki? Ko kuma ka je gurin mara lafiya ka dinga cewa tab, wani ciwo ne kaga wani ma bai tashi ba, wani ma da ya ce wannan shi ma haramun ne. Shi sa da wani je gurin Umar dan Abdulaziz, ya ce me yake damun sai ya ce kaza, ya ce ai kowa na bai tashi ba, wani ma shi ma shi kai zai ce kaga mara lafiya duba shi ake yi, kuma idan ka je gurin mara lafiya kadda ka dinga ambata masa mamata. Sai ya ce in ka fita kar ka ƙara dawowa. Ma'ana ba ma buƙatar zuwan ka ƙara dawowa ba. In ka je irin wani ƙara rikita mara lafiya za ka yi. Za ga ko likitoci an koyar da su wani darasi, wanda babban likita yake gaya min, an koyar da su darasi, ko ka san mutum ba zai tayi, za ka ci a ai da sauƙi, jikin naka yana ƙara sauƙi. Ba na manta wani babban likita nan da Sani Garba Tudun Wada, wani yana zaune yake ce min, yake cewa wannan ba zai daɗe ba zai mutu, ba zai wuce 'yan kwanaki ba. To amma kuma da suka haɗu ce masa ai jiki yana kyau, in Allah da zaka samu lafiya. Ba a gaya musu a dokar su, ba a gaya mutum ba zai rayu ba, saboda daga nan zaka rikita man lissafi. Wani cikin magabata, wani sarki ya yi ƙiba, ya rasa yadda zai rage ƙibarsa, kuma ya ƙi motsa jiki. Sai wani cikin masu hikima ya zo ya ce na baka magani, aka ce, ya ce duk wanda ya bashi magani ya warke shi kenan zai masa kyauta. Kawai shi yana zuwa sai ya ce to ai wani magani ma za a baka bayan sauranka kwanaki kaɗan ka mutu. Sai ya ce me? Ya ce ai yanayin wannan larurar taka, ai ba a wuce kwana kaza za a mutu. Saboda haka ni ba na buƙatar komai, ba kuma sai na baka magani ba. Sai ta yi tafi, kamun wannan kwanakin sarki ya zabbi duba kibar. Sai da ya ce to kaga yanzu ka samu lafiya, sai ya biya ni kuɗi na. Saboda ba a gaya mutum cewa zai mutu, ba daidai ba ne. Ta wallahu alam. Na'am, eh, wannan mun yi bayanai na jama'a kanan jiya. An shiga gaba ɗaya mutane ake wa addu'a, kuma galibi an fi so ka juya ka kalli alƙibla. To malam.
Mala, akwai kamar shigar da gawa.
Eh.
Wasu suka ce lallai sai ta
Yau haka annabi yayi ta arewa.
Wasu suka ce za a iya sa shi ta ɓangaren yamma.
Ta arewa annabi yake sawa. Nan ita ce kafa za ta tsaya nan, sai a ɗauko, sai kan ya fara shiga, sannan gangan jiki ta. Ina nufin kana nufin wani su sashi daga nan kenan, sai a ɗauko a sa a nan. Galibi ta nan aka fi so, sai dai idan gurin naku, tunda kai aikin ku ne, gurin naku ya zama a toshe yake ta can, to shine sai a saka shi daga nan ɗin, tunda ayan an ɗauka fuskar dai tana kallon alƙibla, sai a sa ta a nan. Amma asali ta nan za a sa ta. Sai wata matsala wadda bata cika faruwa ba, amma tana faruwa. Mutum sai ya zama yana auren Kirista, Kuma sai tana da juna biyu sai ta mutu cikinsa. To ya za a yi da ita? Ɗanta musulmi ne, ita kuma kirista ce. Ba za a binne ta a makabartar musulmi ba saboda za ta jawa na kusa da ita azaba. Ba za a binne ta a makabartar kiristoci ba saboda ɗanta musulmi ne, ba zai azaba ba. Sai malamai suka ce a samu wani wuri na daban wanda ba makabartar musulmi ba, ba kuma me ba na kirista ba, anan za a binne shi. Sai za a binne ta, kuma an tashi binne ta, ita in an zo kwantar da ita akasin yadda muka yi wa musulmi. Ita ai kaga za a sa kan musulmi daga kudu, kafafuwansa arewa, sai ya zama ya kwanta a ɓarinsa na dama. To ita za a sa kanta daga arewa, kafafuwanta su kalli kudu, sai a kwantar da ita a ɓarin hagu. Idan a kwantar da ita a ɓarin hagu, ɗan da ke cikinta shi kuma zai zama kansa yana arewa, yana kudu, kafafuwansa na arewa, fuskarsa ya kwanta da ɓarin dama, fuskarsa na kallon gabas. Haka za a binne shi. Ina fata an gane. Alaikum salam.
Malam, bayan an gama rufe mamaci, idan za mu mai addu'a, za mu tsaya, za mu sa kabarin ne a gaba?
To yanzu ma, yanzu shi matsalar mu nan, in ka ce ma za ka sa, ko ma ka sa ko baka sa ba, wani kabari yana gaban ka. Amma kawai abin da za ka juya ka kalli alƙibla, ko da yana gaban ka ba matsala.
Wala tsaye ko a tsugunne?
Duk wanda ka yayi, amma an fi so ka tsaya din ka yi, amma dan ka tsuguna, amma dai ya zama alƙibla ka kalla. Dan yanzu ka ce ka kalle shi, ai kuma wani kabarin ne ma kusa da kai, saboda mun makabarcin namu duk yawa jiki da jiki ne. Sannan ba a cika buɗe hanyoyi tsakani ba. Za ga in ka je Madina ta baki a ciki akwai hanyoyi ta tsakankanin nan inda za ka ji, kuma hanyoyi masu yawa ma, kuma da faɗi. Menene abin da aka ce ya masa? Kawai ka roƙa masa tabbatarwa. Manzala ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema abin da ya saba mu karasa wannan ya za abin nemi mace ba sai wani lokacin. Da ban sani ba, da na ce asabar mai zuwa, to kuma amma nake wani tunani kar in tafi wata sabgatawa ko Lahadi mai zuwa, ban sani ba in ban yi tafiya ba, dan ina da wata yar tafiya, in ban yi tafiya ba Lahadi mai zuwar, ko kuma ku zauna dai da malam ku shawara a sanar dan kada abin ya zo ya yawa. To ci aka ku nema masa gafara, sannan ku roƙi Allah ya tabbatar da shi. Yanzu za a yi masa tambaya. Saboda kaga kenan istighfari za ka yi masa, sannan ka roƙa masa tabbatarwa. Wannan kuma kana iya yi da duk abin da Allah ya hore maka na addu'o'i, wannan shi ya kamata ka yi. Amma ka ja wata aya ka ta karanta ba daidai ba ne. To shi ma dai yana cikin abin da mu karanta ba. Kabari ana so ya zama musannaman, mai tasannu, ya zama ya daga daga sama nan, ya ɗan yi doro, kuma ya gangara daga haka, ya gangara daga haka. Haka kabarin annabi yake sallallahu alaihi wasallama, kuma haka yake tarawa. Ba a sa a ƙara tara wata ƙasa a sa wata wadda ba ta kabarin ba, wadda take ta kabarin ita za a shiga. Ina fata an gane, duk zai zo wannan. Amma abin da aka fi so ka yi wato masa waɗannan addu'o'in, ba karatun Ƙur'ani ba. Imamu Shehu Ɗan Fodiyo kansa a Ihya'us Sunna ƙarar ya bayyana karanta wa mamaci Ƙur'ani yana iya jaman matsala. Ƙarar ya bayyana, ya ce kar a karanta, kawai masa addu'a. Ya ce saboda za ka iya karanto ayoyin da baya aiki da su a duniya ka jamar matsala. Ina fata an gane. Saboda ka yi masa addu'a, Allah ya tabbatar da digadigansa, shikenan a tashi a tafi. Me? To baka ji abin da muka faɗa ba? Ana faɗa, yana jin darasin mu jiya. Imam Nawawi ya ce ba za ta yi masa amfani. Ba ce kai ba, dan baya cikin abin da Annabi ya ce. Su kawai waɗanda masu yi kawai kuɗin suke karɓa. Ba haka ba ne? Shine wani ai za a lissa a ce duk izo nawa za ka biya. To wannan shine kawai. Shikenan? To wallahi.